حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد حدثنا معبد بن هلال العنزي قال اجتمعنا ناس من أهل البصرة. Yace mu mutanen Basra wata rana mun haɗu muka yi gungu. Fa zahabna ila Anas ibn Malik. Yace sai muka tafi gurin Anas bin Malik. Kuna bina da kyau? Wa zahabna ma'ana bi Sabitul Bunani ilaihi. Sai muka ɗauki Sabitul Bunani, almajirin Sayyidina Anas, almajirin manzo Allah, muka tafi da shi, muka ce mu je, kai ne almajirin sa, yas'aluhu lana an hadisi shafa'a, ka tambaya mana Sayyidina Anas game da hadisin ceton Annabi. Fa iza huwa fi qasrihi, yace sai ga Sayyidina Anas a gidansa. Fa wafaqnahu yusalli duha, sai muka tarar da Sayyidina Anas radiyallahu anhu yana sallar duha. Fasta azanna, sai muka nemi izinin mu shiga. Fa azina lana, yace ku shigo. Wa huwa qa'idun ala firashihi, yana zaune akan shimfiɗansa. An gane? Faƙulna lissabitin, ya ce sai muka ce wa Sabit: la tas'alhu an shay'in awwala min hadisi shafa'a, kar ka fara tambayarsa komai, abinda zaka fara tambayarsa hadisin ceton Annabi ranar kiyama. Faƙala, sai ya ce: ya Aba Hamza, alkunyan Sayyidina Anas kenan, ha'ula'i ikwanuka min alil Basara, waɗannan yan uwanka ne musulmai daga Basara, ja'uka yas'alunaka an hadisi shafa'a, sun zo suna tambayan ka game da hadisin ceton manzo Allah. Faqala, sai ya ce nan take, to kuji, haddasana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah kai tsaye ya ce Annabi ya gaya mana, Annabi ya ce: iza kana yawmul qiyamati, idan ranar kiyama ta zo, ma jannasu ba'dhum fi ba'din, mutane za su gauraya da junansu, namiji ya haɗu da mace, mace ta haɗu da namiji, kuma duka tsirara. Yadda Nana Aisha take cewa: ya Rasulullahi, yanzu aje mace da namiji gashi tsirara haka kuma babu kaya? Manzo Allah ya ce mata bala'in ya fi ƙarfin ma mutum ya yi tunanin ba kaya ko ga mace a gabansa. To idan an yi wannan, mutane in an shekara an sha bala'i shekaru da ya dama, sai a yi shawara. Fa ya tuna Adama, sai mutane mu ɗunguma mu zo gurin Annabi Adamu. Fa ya na, mutane sai mu ce: ishfalana ila rabbika, Annabi Adamu, kai ne abul bashari, kai ne babanmu, kai ka kawo mu duniya, rocece mu a gurin Ubangiji. Fa ya ƙulu, sai ya ce: lastu laha, ban isa ba, yau ba rana na bane. Walakin alaikum bi Ibrahim, amma ina muku ishara ku tafi gurin Annabi Ibrahim, fa innahu khalilur Rahman, Annabi Ibrahim shine badadin Allah. Fa yatuna Ibrahim, mutane sai mu dunguma mu zo gurin Annabi Ibrahim. Fa yaqulu, sai ya ce: lastu laha, yau ni ma matsayin ban kai ba, ba nawa bane. Walakin alaikum bi Musa, amma barin taimake ku, ku tafi gurin Musa, fa innahu kalimullahi, shine mai zance da Allah, watakila yau ranan sa ne za su gana. Ana zuwa gurin Musa, fa ya tuna Musa, sai mu zo gurin Annabi Musa. Fa ya kulu, sai ya ce: lastu laha, ni ma ban kai ba. Walakin alaikum bi Isa, fa innahu ruhullahi wa kalimatuhu, ku tafi gurin Annabi Isa, shine ruhi na Allah, shine kalman Allah. Fa ya tuna Isa, mutane sai su ɗunguma duk mu zo gurin Annabi Isa. Fa ya kulu lastu laha, shi ma Annabi Isa sai ya ce ban isa ba, amma barin muku kankat, alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi, ga bango nan shakirari magaryar tikewa, ku tafi gurin Annabi. To ana zuwa gurin manzo Allah, Annabi ya ce ni ma ban kai ba, ni ma ban isa ba. Manzo Allah sai ya ce fa ya tuna ni, mutane so su zo guri na. Manzo Allah sai ya ce: ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan fitar da ku daga kuncin da kuke ciki, ni ne zan fitar da ku, yau rana na ne, ceto nawa ne. To tambaya na farko anan, kana ganin manzo Allah za a zo duk duniya, duk halittun Allah na farko da na ƙarshe su taru masa, ya ce yau rana na ne, zan taimake ku, amma bar da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina? Ko kun gane karatun? To ni kuɗa ta ɗaya kenan, ku riƙe wannan. Ana laha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai in tafi, fa asta'zinu ala rabbi, sai in nemi izini, Allah ina son zan yi munajati. Fa yuzalli, Allah ya yi min izini. Wa yulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tahduruni al'an, yace sai Allah ya kinsa mun wasu kalmomi na yabo wanda zan yi ta jinjina wa Allah, wanda yanzu wannan kalmomin ba sa zuciya na, sai ranan kawai Allah zai buɗe mun su. Manzo Allah sai ya ce fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, sai in gode wa Allah da wannan kalmomin yabo. Wa akhirru lahu sajidan, in faɗi in yi wa Allah sujada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce: ya Muhammad, to kuji, kuji da kyau, ku yi andalayin, bari ku ji gara basar da za a ba Annabi. Sai ya ce: ya Muhammad, ya Muhammadu, irfara a saka, daga kanka, wa qul, ka faɗi duk abin da kake so, yusma'u laka, yau zan saurare ka. Da Allah in ya zo faɗa zai mance da Sayyidatuna Amina? Ya tuna da kai ya mance da Sayyidina Amina? Dan akuya, kai baka da hankali ne? Allah.
Ne ya ce masa wa qul yusma laka, faɗa za a ji, wasal ka roƙa tuɗa za a baka, duk abin da ka roƙa zan baka. Allah ne gaya wa annabi. Bukhari, annabi sai ya ce ina roƙon Allah ka ceci Dr. Jaki da uwansa, ya bar sai da tuna Amina. Ina hankalin mutane yake ne? Ina hankalin mutane yake? Wannan abin akwai cin rai wallahi. Allah yake gaya wa annabi sal tuɗa, roƙe ni ko me kake so zan baka. A lokacin annabi ya ce fa a fasa hisabin nan da shaidan da kowa su tafi aljanna, Allah zai mai fa.
Allah bai saba alƙawari.
Allah baya saba alƙawari. Sal tuɗa, ka roƙi, ba a ce roƙi kaza ba, roƙi komai, tuɗa zan baka komai. Habba mi wa annabi adalci yan uwa. Duk wannan abin da aka ba annabi ya kasa tunawa da sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina. To bari ku ji, washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka cetonsa. Washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka. Allahu akbar. Annabi ya mance da sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina. Kar ku cutar da annabi cikin iyayensa yan uwa. Kar ka yadda kana musulmi a cutar da annabi da kai cikin iyayensa. Wallahi wannan maganan ba gaskiya ba ne. Iyayen annabi yan aljanna ne. Kar ka yadda wallahi. Kar ka yadda a ci amanan annabi da kai a dinga cutar da annabi cikin iyayensa. Manzo Allah sai ya ce faqulu, barkaji, annabi sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, abin da nake roƙo ummati ummati, al'ummata al'ummata, la ilaha illallah. Me za mu yi wa annabi? Annabi yana cewa in ya tsaya a gaban Allah kana cikin wahala kai zai kira, amma lokacin da zai ce ummati ya mance da sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina. Kai fa kawai sunan ka ɗaya daga cikin al'umman annabi, sunan sayyidatuna Amina wadda ta ɗauki wata 9 annabi yana ƙunshi a cikinta, sayyidina Abdullahi yana bayan annabi. Lokacin da annabi zai zo ya ce Allah al'ummata al'ummata, ya tuna da ni da kai da kowa ya mance da sayyidina Abdullahi. An yi wa annabi adalci? To ba nan ne abin mamakin ba, bari ku ji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wa manzo Allah in dalik, tafi kawai kanka tsaye, fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min imanin, na maka izini shiga wuta wanda ka samu kwayan shinkafa a zuciyarsa na imani kaman kwatankwacin kwayan shinkafa, na maka izini ka cire shi. Annabin zai shiga wuta ya je ya cire duk wanda a zuciyarsa akwai kwayan shinkafa na imani. Lokacin da ya shiga wutan yana kallon sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina, ba wajen ku na zo ba, na zo wajen wanda a zuciyarsa akwai kwayan shinkafa ne. Ko kuna fahimtar karatun da kyau? To ba nan yake ba, bari ku ji. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, sai ya ce fa an daliku, sai in tafi jikina na rawa, fa af'alu, in aikata abin da Allah ya ce, duk wanda zuciyarsa akwai digon kwayan shinkafa, alan Shehu Burhanu, alan Shehu Burhanu, wanda zuciyarsa akwai digon kwayan shinkafa na imani, ya ce wallahi manzo Allah ya ce zan cire shi. An ji da kyau? To bari ku ji ga wani abu na biyu. Kuna ganin annabi ai kaman ya gama ko? To manzo Allah ya ce summa a'udu, Imam Shafi ku ya kuri, summa a'udu, manzo Allah ya ce sai in dawo gurin Allah, fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, in ƙara yi wa Allah kirari, summa akhiru lahu sajidan, in ƙara faɗuwa in yi sujada. Fa yuqalu, sai Allah ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfa ra'saka, daga kanka, ka yi sujada a duniya mun gani, allazi yareka yina taqum wa taqallubaka fi sajidina, mun ganka qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilal qur'ana tartila, mun ga duk wannan abun. An gane? Yace yau ba ranan sujada ba ne, qul yusma, yau kawai ina jiran ka faɗa ne, zan ji me ka faɗa. Wasal da jira nake ka roƙe ni zan baka, washfa tushaffa, ka nemi ceton duk wanda ka ga dama zan baka. Fa aqulu, manzo Allah sai ƙara cewa ya rabbi ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Ku ji ba, ba karo na biyu ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce in dalik, na ƙara ma izini ka tafi, fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu dharratin aw khardalatin min imanin fa akhrijhu, na maka izini ka shiga wuta, ka je duk wanda ka ga a zuciyansa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani, kwatankwacin ƙwayan zarra na imani, annabi ka cire shi. Manzo Allah ya ce fa an daliku, sai in tafi. Abun mamaki, nan ma ya je ya nemi waɗanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra, yana kallon sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina wuta, sai ya ƙyale su. Manzo Allah ya ce sai in tafi, fa af'alu, sai in aikata hakan, duk wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra sai na cire shi. Summa a'udu fa ahmidu bi tilkal mahamidi, ya ce bayan na uku ban gaji ba sai in ƙara dawowa gurin Allah, in ƙara gode wa Allah, in faɗi in mai sujada. Allah ya ce irfara saka daga kanka, Qul yusma, yau in zaka zo so dubu sai na baka, faɗi na jinka. Wasal da roƙi in baka, washfatu chaffa ne mu ce to in baka. Fa qulu, sai ya ce ya rabbi ummati. Karo na uku annabi sai ya ce har yanzu dai Allah, al'ummata, al'ummata. Fa yaqulu, sai ya ce in dalik, ka tafi cikin wuta, fa akhrij, ka fitar da daga cikin wuta, man kana fi qalbihi, duk wanda ka samu a zuciyansa adina ƙasan adina ƙasan adina ƙasan misqalu habbati khardalin min imanin, wanda akwai ƙasan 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 ƙwayan zarra a zuciyarsa na imani, annabi ka cire shi. Me za mu yi wa annabi? Wannan duk da mu annabi yake yi. Amma kaga fasiki tsinanne ka zo kana cewa iyayen annabi suna wuta, kai da iyayenka ne yan wuta. Dija fakara ce yar wuta, ko an gane? Dija fakara ce yar wuta, iyayen annabi yan aljanna ne, masu rabon aljanna ne. Manzo Allah ya ce bayan ya tafi fa an ɗaliku fa af'al, manzo Allah ya ce zan je in aikata. To mu bar wannan dogon hadisin, akwai takmilansa, amma mu bar shi anan. Amma in kun fahimci karatun, manzo Allah ya je gaban Allah, Allah ya ce faɗi zan ji ka, ya kasa faɗan sai da tuna Amina. Roƙa zan baka, ya kasa roƙa wa sai da tuna Amina da aljanna, sai da tuna Abdullahi aljanna.
Ana maganan fa in fa ma da
Wai in ma ne fa, in ma da za a ce in wuta ne, in ma ne fa, in ma ne a fahimta. Sannan Allah ya ce ka nemi ceto in baka, ya kasa ceton mahaifansa guda biyu. Musulmi in ya san wannan ya faɗi yayan annabi suna wuta, yayi wa annabi adalci? Mu yi wa annabi adalci yan uwa, mu yi wa annabi adalci. Kar mu bari a cutar da mu da imanin mu, a cutar da annabi. Muna ji muna gani.